Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a yanzu haka daga jamhuriyar Nijar ɗin dai, sai dai mu ce alhamdulillah, lamura dai na ƙara ci gaba ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani tare da ƙungiyar CNSP ta ceton ƙasa. A yanzu haka dai wata tawaga ce ta ɓulla ƙasar Benin domin tattaunawa da kuma ganawa a Kwatano domin ganin cewar harkar man fetur ta ci gaba, an fara gudanar da ita a jamhuriyar Nijar, wanda a watan Maris nan dai da ya gabata, 1 ga wata dai, Janar Abdurrahmani Tchiani ya ƙaddamar da fara tunkuɗa wannan ɗanyen man fetur ɗin zuwa ƙasar Benin domin a tace shi a tura shi zuwa ƙasashen ƙetare don a fara cinikayyarsa domin 'yan ƙasa su amfana. A don haka ne dai wata tawaga ta dira ƙasar Benin ɗin domin tattaunawa da kuma samo mafita akan wannan lamari. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki daki dalla dalla domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Bayan da aka sanar da kaddamar da tura ɗanyen mai daga Nijar zuwa ƙasar Benin a ranar 1 ga watan Maris ɗin nan, sai kuma labarin da ya watsu na cewa wata tawagar jami'an kwastam ta isa a birnin Kwatano daga ƙasar ta Nijar domin gudanar da ayyuka kan wannan batu na mai. Kuma batun ya ɗauki hankali ne na ganin cewa har yanzu dai Nijar ɗin bata buɗe iyakarta tsakaninta da ƙasar ta Benin ba. Hasali ma kayayyakin 'yan kasuwa na Nijar na can jibge a ƙasar ta Benin, wanda ake ganin ko wannan wata dama ce ta samun maslaha. Koma da yake batun na mai shi batu ne na daban, wanda ko a takunkumin da aka kakaba wa Nijar bai shahe shi ba. Alhaji Yakubu Dan Maradi shugaban 'yan kasuwa ne masu shigo da fitar da kayayyaki.
Ko da yake man nan lalle mun tabbata da cewa ba namu na mu kaɗai ba ne, muna taron shi da shinuwa kuma da wasu kamfanoni. To amma mai dai na Nijar ne, mai yiwuwa ne bisa ga harkar boda kila Nijar ne bata iya ɗaukan wasu matakai na tsaro ba, waɗanda babu shakka an ta ɗauke su za ta ba da dama kayayyaki su shigo.
Sautari dai masu adawa da hukumomin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar ke ganin cewa matakan da ake ɗauka ba matakai ba ne da suke gamsar da su, a cewar Sanin Muhammadu.
Ya za a ce yau wajen kusan kwana nawa da jamhuriyar Benin ta buɗe iyaka, ta ce su sun ki buɗe iyaka? Ka gani deja nan wannan abun yana tabbatar da cewa domin wannan mutanen wahalholi da 'yan ƙasa suke ciki bai dame su ba. Di ba ka gani ƙasar Benin da Niger, idan mota ta taso, na farko ba matsalar tsaro bisa wannan hanya. Na biyu, idan ta taso cikin sati guda mota tana iya ta zo ko ina a cikin Niger.
Sai da fuskar ƙungiyar farar hula da ke fafutukar kare hakkin jama'a da ci gaban Afirka ta bakin shugabanta Kabiru Isa, ya kyautu fa 'yan Nijar su lura cewa tafiya ce ake ta neman 'yanci wadda ala tilas sai an ji ba daɗi a wani fannin.
Hukuma tana daidai ta ɗauki wata hanya wadda take ganin cewa za ta yi ma 'yan ƙasa amfani. Magana ta biyu ko mutane su gane harkar mai harka ce ta wani abu can daban, harkar kasuwanci ce, kuma Nijar ba ta taɓa yanke hulɗoɗinta ba da wata ƙasa akan kasuwanci ko akan zarga-zarga. Nijar ba ta taɓa yin haka ba. Kenan mutane su gane cewa alƙibla wadda an ka ɗauka ita ce ta neman 'yancin kai na Nijar, kuma Nijar da duk wata ƙasa wadda za ta iya hulɗa da ita akan mutumta ta da mutumta 'yancin ta, da ita ce za a hulɗa.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin ma'aikatar kwastam ta ƙasa, inda na je har ya wannan ma'aikata domin jin ƙarin bayani, sai dai haƙata bata cimma ruwa ba. Amma dai wata majiya ta sanar da ni cewa wannan tawaga ce da kamfanin CNPC mai kula da harkar man na ƙasar Nijar ta kai waɗannan jami'ai domin tantance harkar man da Nijar ɗin za ta soma fitarwa, ta yadda komai zai gudana cikin haske da kyakkyawan tsari.
Wata tawagar jami'an hukumar kwastam daga jamhuriyar Nijar na ziyara a Kwatano yanzu haka domin tattauna batutuwa da suka shafi bututun mai da ya taso daga Nijar zuwa Benin. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Tawagar ta Nijar, wadda ta ƙunshi manyan jami'an kwastam biyar da ke kula da harkoki daban-daban da suka hada da na haɗin gwiwa da sanya ido da kuma sauƙaƙa hulɗar tattalin arziki, zai tattauna batutuwa da suka shafi aikin bututun da ya taso daga Nijar da kuma rufe iyaka da ke tsakanin ƙasashen biyu. Shi dai gagarumin aikin bututun man da za a riƙa aikawa daga cibiyar haƙar ɗanyen mai na Agadem da ke Nijar zuwa tashar jiragen ruwan Sèmè-Podji na Benin, wadda ake sa ran tura ganga 90,000 duk rana, ya samu saiko ne sakamakon juyin mulki da sojoji suka yi, abin da ya sa mahukuntan sojin suka yunkuri aniyar farfado da shi. Hakan kuma na zuwa ne bayan ɗage takunkumin karya tattalin arziki da ƙungiyar yawo ta kakabawa Nijar, wanda yake dama can bai shafi harkokin man fetur ba.
Amma tun kafin haka shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya sha bayyana aniyarsa na daidaita alakarsa da makwabciyarsa Nijar.
To wannan kenan. Batu dai akan man fetur da ake shirin samar da shi a jamhuriyar Nijar, wannan lamari dai sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya ƙara tabbatar da wannan lamari. Wanda a yau rahotannin da muka kawo muku dai kuka ji da kunnuwan ku, wata tawaga ce da ta ƙunshi jami'an kwastam suka dira ƙasar Benin domin tattaunawa don gano matsalolin da suke akwai akan abin da ya shafi fara gudanar da harkar man fetur, wanda a watan Maris ɗin nan 1 ga wata dai in ba za ku manta ba muka kawo muku rahotannin da aka ƙaddamar da fara tura wannan man fetur, wanda za a tura shi ne kimanin nan da wata guda za a ci gaba da tura shi har ya taru, daga nan kuma za a gangara da shi domin tace shi a ƙasashen ƙetare, sannan kuma a fara cinikayyarsa domin amfanin 'yan ƙasa da kuma mutane masu daraja a jamhuriyar Nijar. Wannan rahoto dai ya yi daɗi, kuma muna roƙon subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya ƙara dafawa Janar Abdurrahmani Tchiani ya tabbatar da samuwar wannan man fetur a jamhuriyar Nijar domin yalwar arziki da kuma samun daidaito da kuma samun maslaha ga 'yan jamhuriyar Nijar. Muna fatan Allah ya mana gamdakatar ya zo na mana da ƙasashenmu lami lafiya. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji kwamen ɗinka, tsokacin ka ko wani rahoton ka ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare.